Mafarki na gari to galibinsa duka gaskiya ne. Ɗan abin da zai zama bai dace da yanda ya faru ba zai zama shine kaɗan ƙwarai. Idan aka yi mafarkin sai zama na mafi 80 to 90% ɗin abin zai zama gaskiya. Jama'a muna gane? Wasu sun zurfafa har suna faɗan time ɗin da ake irin wannan mafarkin. Wasu ka ce da farkon dare da kuma ƙarshen dare. Wanda ake na Iblis shine da tsakiyar dare. Wasu ka ce ana lura da yanayin kwanciya da abinci. Idan ka ɓata kwanciya yakan sa ka yi wani mafarki shirme-shirme, ko kuma in ka ci abin da ya ruɗa maka ciki yakan sa ka yi mafarki na shirme-shirme. To ba irin wayannan shirme ake nufi ba, ainihin normal mafarki wanda za ka tashi ka ba da labarin shi tiryan tiryan shi ake magana kai. Muna ganewa? Allah ya dacar da mu. Abu na uku, man kasara suduquhu, man kasura suduquhu tanuru qalbuhu wa taqwi idrakuhu fanta'asha fihi al-ma'ani ala wajhi as-sihha. وكذلك من كان غالب حاله الصدق في يقظته استحب ذلك في نومه فلا يرى إلا صدقا، وهذا بخلاف الكاذب والمخلط هو المخلط، فإنه يفسد قلبه ويظلم فلا يرى إلا تخليطا أو أضغاثا. وقد يندر المنام أحيانا فيرى الصادق ما لا يصح ويرى الكاذب ما لا يصح، ولكن الأغلب الأكثر ما تقدم والله أعلم. Sannan ya gwada mana cewa duk wanda yake yawan gaskiya, faɗan maganansa yawanci gaskiya ne, to wannan gaskiya zai haskaka zuciyansa, sannan idrakinsa yadda yake riskan abubuwa shi ma zai zama yana da ƙarfi sosai. Zuciyarsa za ta zama tana da haske, fahimtansa zai zama yana da ƙarfi. To wannan abu zai sa mafarkinsa zai dinga zamowa gaskiya. Idan mutum yana yawan faɗan gaskiya, yana gaskiya a magana, yana gaskiya a aiki, to mafarkinsa ma zai zama gaskiya. Idan mutum yana haɗa ƙarya da gaskiya a magana, ai kowa ya san kansa. In a saboda daɗin zance kana haɗa ƙarya da gaskiya, ko saboda kar ka ma mutum laifi sai ka haɗa ƙarya da gaskiya, ka faɗi gaskiya gaskiya ya kaɗan cusa wani na ayi dariya, wani ɗan daɗin zance. In haka kake, to a mafarkinka ma zai dinga zamowa cakuɓaɓɓe. Ai mun gane, za ka zama in kana mafarki ma ba zai dinga fitowa gaskiya santa ba. Idan misali, idan kai mafarkin ka tsinci kuɗi, to sai ka yada kuɗi, saboda kai ɗin ma maƙaryaci ne. In kai mafarkin kaya da kuɗinka, sai ka yi tsintuwa, sai ka tsinci kuɗi. Na bana na gane. Idan kai mai gaskiya ne a magana da aiki, idan kai mafarkin ka tsinci kuɗi, sai ka tsinci kuɗin. Misali kenan. Yace wannan shine zai dinga faruwa a agalabi. To amma saboda kada ka samu kanka a matsayin wani da a wanda zai zo ya ruɗe ka har ka fara jin kaman ka san gaibu, sai a dinga tsatsallakewa, ma'ana ana caccanja maka shi jifa jifa. Kun gane? Yanzu misali, idan ka riga ka san kai duk abin da kai mafarki haka ne, ko? To ai in kai mafarkin wani ya baka 50,000, kawai za ka tsaya ne kana jiran 50,000, saboda ka riga ka san kanka kawai. To kuma ba a san mutum ya dinga jin kamar ya san me zai faru gobe, to sai a ɗan caccanja maka shi. Amma dai galibin abinka yadda yake haka za ka dinga gani. Za ku gaskata ni in nace wannan abin yana faruwa, ko haliyan ma yana faruwa. Allah ta'ala ya dace da mu.
Sannan ar-ru'ya sadiqa juz'un min an-nubuwa, wa'annan mafarki na gaskiyan nan wani ɓangare ne na annabta. Wa hadha la yakunu illa lil mu'min, naka ba zai faru da kowa ba sai mumini. Wa amma al-kafir wal munafiq wal kazib wal mukhlif, amma da kafiri da munafiki da maƙaryaci da ɗan cagube mai haɗa ƙarya da gaskiya. Kaga wannan ɗan caguben su suka fi yawa yanzu a cikin mutane, ko ba ka ne? Ɗan cagube ya ce ai ka san abun ino sai an yi 'yan dabara ne, ka sauke matsayinka ne a wajen Allah. Idza sadaqat ru'yahum fi ba'd al-awqat, wannan da kafiri da munafiki da makareci da 'yan cagube a zance da mu'amala da aiki, 'yan haɗa ƙarya da gaskiya, idan mafarkinsu ya yi gaskiya a wani lokaci, fa inna la takunu min al-wahyi, to ba wahayi ba ne, wala min an-nubuwa, kuma ba annabta ba ne. Iz laysa kullu man sadaqa fi shay'in yakunu khabaruhu kadhalika nubuwa, domin ba duk wanda ya gaskiya a abu ba ne labarin sa yake zama tamkar annabta. Faqad yaqulu al-kahin kalimatu haqqin, domin ai dan boka zai iya faɗan wani magana na gaskiya, ko ba ka ba? Tataccen makaryaci zai iya faɗan wani magana na gaskiya ɗan guda ɗaya. To kaman haka ne. Wa gari yahdisul munajjimu fayusi, ɗan taurari zai iya yin magana kuma ya dace da daidai. Walakin kullu zalika ala nudur wal qilla, sai da duk haka yana faruwa ne ɗan ƙanƙani kaɗan. Wallahu a'lam.